Daga Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ko bayanin da ake akan kwallin ismit din cewa babu riwaya ingantacciya wacce take nuna cewa shi kwallin ismit ɗin nan yana da wani abu na musamman. Idan yau da gobe da gwaje-gwaje da tajriba suka tabbatar da cewa kwallin ismit yana da wani amfani, babu wanda yake musawa haka. Kamar yadda sauran abin da ya kamata a yi wa sauran abubuwan da suka shafi magunguna kenan, wanda ake ce musu magungunan musulunci. Kada a ce musu magungunan musulunci in dai ba a sami tabbaci cewa Allah madaukakin sarki ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan bayanin ba. Kaga akwai abin da ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar sa dangane da abin da ya shafi magani, kamar alhabbatu sauda. Wannan ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce habbatu sauda magani ce ga kowace irin cuta in banda mutuwa. To wannan ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in dai mutum yayi amfani da ita to zai ga waraka, saboda ga ya fito daga sadiqul masduq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan man zaitun, Allah ta'ala ya faɗe shi min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci man zaitun, ku shafa shi, fa innahu min ash-shajaratil mubaraka, yana daga bishiya mai albarka. Saboda wannan kaga shi ma ya tabbata. Haka nan abin nan zuma, kamar yadda Imam Tirmidhi ya fitar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bishifa'aini, ina ba ku labari ko ina horon ku ku yi amfani da abubuwa guda biyu da suke da waraka, alquran wal asal, alqur'ani wato ainihin da zuma. Sannan kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da abin da ya shafi wato ainihin ruwan zamzam, ruwa ne mai albarka, kuma tu'mu ta'im wa shifa'us suqum, mana magani abinci ne da mutum zai ci kuma yana magani na cuta. Wancan hadisin da ake magana cewa ma'u zamzam lima shuriba lahu, wannan bai inganta ba, amma wannan ya inganta cewa mutum zai yi shi saboda wani damuwa da yake da shi. Imam Suyuti ya ce ya je aikin hajji sai ya sha ruwan zamzam, shi da niyan sai ce ya kai ya kamo Ibn Hajar al-Asqalani a ilimi, sai gashi kuma abin da Allah madaukakin sarki ya masa. Malamai da yawa an abin da Ibn al-Qayyim shi ma ya je ce yana da wani ciwo da yake damunsa, da ya je ringa ɗiban ruwan zamzam yana karanta Fatiha a ciki yana sha, sai kuma Allah ya warkar da shi da wannan ciwon da yake fama da shi. To waɗannan waɗanda nassi ya zo kamar ajwa, adabinan ajwa, nassi ingantattu sun zo akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan amfani da su dan samun sauƙi na wata cuta da samun waraka. To duk sauran abubuwan da nassi bai tabbatar ba sai a bar shi cewa wato ainihin tajriba ne. Idan kuma mutane suna da dama ko suna da ilimin da za su gwada wani abu, ko suka samu cewa abu kaza yana da amfani, ba laifi ba ne in sun sanar da ƴan uwansu cewa wannan abin yana da amfani, su amfani da shi. Amma kasu danganta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba a danganta magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an sami abin da yake tabbatacce. Komai yanda abu ya shahara akan cewa abu kaza ya shahara, mutane da yawa suna da tan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma sai cewa wannan ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Kamar misali, ya shahara cewa wanda ake zaton cewa yana da sihiri, sai a ce masa ya samo ganyen magarya ya tofa addu'o'i a ciki. Wannan ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Babu wani nassin hadisi da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni cewa ka sami ganyen magarya guda bakwai ka dandaka suka tofa ya ci shi ba. Amma an ce wasu sun gwada wannan saboda yanda ita ganyen magarya din yake amfaninsa da irin yadda yake wato ratsa jikin mutum, shi sa ma ake saka shi a cikin wankin in za a yi wa mutum wankan gawa. Kuma ayoyi Qur'ani shifa'un linnas, to yin an yi wannan, amma kada ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ce ai haka. In mutane kuma sun gwada suna gani wanda yake da sirri, in yi amfani da ganyen magarya da waɗannan addu'o'in yana jin sauƙi, to ga wannan tajriba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, aka ce waɗannan suna yi mana tofi kafin zuwan musulunci, kuma yanzu ga musulunci ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'ridu alayya ruqakum, Ku kawo min abin da kuke tofawa mu gani. La ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkan. Babu laifi abin da za a tofa in dai ba shirka ba ne ba. To kaga mutane sun tofa wani abu ko sun ga wata aya, wani ya amfani da ta ya tofa, yana jin tajriba kenan. To ba za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya ce wannan ayi abu kaza ba, ko kuma ayatu shifa, ai wace ai ga ayatu shifa ko wannan ma ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. Babu wasu ayoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware su ya ce waɗannan ayoyin sunan su ayatu shifa. Shi yasa in mutane za su baka ko za ka gansu an rubuta su a littattafai, kowa yadda yake rubuta su daban. Wani ɗauko su yake ga idan aka ce shifa sai ce su ne ayatu shifa, da ya ɗauko su da inda aka ambaci shifa ya ce ayatu shifa. Wasu wani kuma yana duba ayoyin da suka yi magana wato akan irin abin da ya damu mutum sai ce waɗannan ne, ko ayoyin da suke maganar magani sai ce waɗannan ne, ko ayoyin da suke maganar wani abu da ya ga cewa ya kamata ana tofa su. Wannan duk gaba da ijtihadi ne na bayin Allah, ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Amfanin wannan shine in Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi magani, to babu makawa wannan maganin haka yake. To kaga akwai hadari ka zo ka ce in sauran abubuwa ne na tajriba sai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, sai mutum ya je yayi sai ciwon sai karu. Saboda ai akwai abubuwa da dama ko na tajriba din ne suna iya yi wa wani amfani su yi masa magani, ba za su yi wani, wani sai su cutar da shi. Suna iya su yi magani a wani guri saboda yanayinsu da irin abincinsu da yanayin ƙasarsu, amma a wani gurin ba za su yi magani ba saboda shi kuma irin yanayin da suke zaune a ciki, irin abincin da suke ci, cimakar da suke ci, irin ruwan da suke sha, irin yanayin da suke zaune a ƙarƙashinsa. Saboda ka kaga in aka ce wannan abin sun sama daga annabi, wannan maganin daga annabi ne, sai mutum yayi kuma sai kaga sai ka je ka janyo masa ya sami shakku a cikin imaninsa ko. To duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Ya ga Umar ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa ba abin da yake fita daga nan sai ya nuna bakinsa, sai abin da yake na gaskiya. Saboda ka abin da ya zama da hadisi da ingantacce shine za a ɗauke shi a matsayin abin da za a ce magani. Sauran abubuwa kuma ya zama tajriba ne. Ita kuma tajriba ko tawaye ba ganin ka je asibiti a baka magani a kwana biyu ka ce baka warke ba, sai likita ya canja maka wani, sai ce wannan bai karɓe ka ba, sai a canja maka wani. Saboda haka kowace irin tajriba ce ba kowa take yi wa ba. Amma in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne, wannan wahayi ne daga wanda ya halicci ɗan adam ne, wanda ya san shi, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Babu siwaki lis-sa'im, babin da yake magana akan yin aswaki ga mai azumi. Qala akhbarana Abu Uthman ad-Dabbi qala akhbarana Abu Muhammad al-Jarrahi qala haddathana Abu al-Abbas al-Mahbubi qala haddathana Abu Isa qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala haddathana Sufyan an Asim bin Ubaidillah an Abdullah bin Amir bin Rabi'a an abihi qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ma la uhsi. Ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau bazan iya kididdigewa ba, sau da yawa bazan ma iya lissafa cewa sau kaza ba. Ya tasawwaku wa huwa sa'im, yana yin aswaki alhali yana azumi. Qala Abu Isa, Abu Isa at-Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasan. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah yake cewa awradahu al-Bukhari fi jami'ihi wa lam yadhkur isnadahu. Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan amma bai ambaci isnadin sa ba, ya kawo shi mu'allaqan kenan. Wal amalu ala hadha inda akthar ahli al-ilm lam yaraw ba'san bis-siwaki lis-sa'im. Ba su ganin cewa akwai wani damuwa mai azumi yayi aswaki awwalan nahari wa akhira, ko da safe ko da rana ko da yamma. Illa anna qauman karihu lahu an yastaka bil 'aud ar sai dai wasu daga cikin malamai suna ganin cewa kada yayi da danyen itace, mana saboda danyen itace zai zama yana da ɗanɗano kenan ko. Wa dhahaba qaumun ila karahiyati siwak lahu ba'da az-zawal, wasu kuma suka ce in dai lokacin azhar yayi to su suna ganin mutum kada yayi aswaki, lima fihi min izalati al-khaluf, saboda wannan zai ije.
Ko zai cire wannan wato khaluf ɗin da ake faɗa cewa la khalufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. وروي ذلك عن ابن عمر، وإليه ذهب عطاء ومجاهد، وبه قال الأوزاعي والشافعي وأحمد وإسحاق. Duk sun tafi akan haka, suna ganin kada mutum yayi saboda kada ya ije wancan abin. Wasu daga cikin malamai suka ce ai abin ba yana fitowa daga baki ba ne ba, yana fitowa daga uwar hanji ne, saboda haka babu laifi dan mutum yayi aswaki ko da bayan azhar ne. Walau istaka, in yayi aswakin, qala Ata wa Qatada yabtali riqahu, ba laifi ya haɗe abin nan yawunsa, ko da misali akwai ɗanɗano a jikin abin da ya aswakin da shi. Wa qala al-Hasan la ba'sa bis-sa'ut lis-sa'im. Hasan al-Basri ce ba damuwa idan mutum yana azumi kuma ya ɗiga wani magani a cikin hancinsa, in lam yasil ila halqihi, in dai bai kai ga makogwaransa, ya wuce ya tafi makogwaransa ba. Wa yaktahilu, ce ba laifi kuma wato ainihin yayi ya sanya kwalli. Wa qala Ata in madmada, idan ya kuskura baki, thumma afraga ma fihi, sannan sai ya zubar da abin da yake cikin bakin nasa, min alma, na ruwan da ya zuba, lam yadurruhu an yazdari dariqahu, to ba laifi ya haɗe yawunsa. Kasan in ka zuba ruwa a baki kai ka kuskure bakinka ka zubar, to ai kana zaton cewa lalle akwai ragowar ruwan nan a bangon bakin ko a jikin dadashi, a jikin labba, a jikin abin nan. To in mutum zai haɗi yawu kuma sai zai haɗa da shi, don ce ba laifi. Kai dai ruwan da ya shiga ka zuba a bakinka ka tofar, ka zubar da shi, amma ragowar ruwan da ba za ka yi ta tofar da yawu har sai ka sami yakinin cewa diddanshin ruwan da ka zuba a bakinka ya tafi ba, babu wannan, akwai wahala a cikinsa ko? Addinin Allah kuma mai sauƙi ne. Saboda kai dai mutum ya zubar da gungun ruwan da ya zuba, in wani ya saura a cikin bangon bakinsa ya haɗiye da yawo, babu laifi a ciki. Wala yamdagu al'ilka, kada mutum ya sa abu a baki ya ta tattaunawa. Shine ilka, shine kamar cingam. Kada ya sa cingam ya ta tattaunawa. Fa in izdarada riqa al'ilki, in ya haɗi abin ruwan cingam din, idan ya zama irin cingam din da yake kamar asalinsa abin da ake da takin zuma wanda aka cire zuma, zai zama kawai baya da wani ɗanɗano. To ko da baya da ɗanɗanon, ya ce kada ya sa. Idan kuma ya haɗiye yawun da ya, la aqulu, ce la aqulu innahu yuftiru, ba zan iya cewa azumin sa ya kare ba. To kaga dai akwai damuwa. Wal Hasan yanha an, Hasan al-Basri ya hana yin haka ne. Kada ma mutum ya tattauna wannan abin, ko da yana jin cewa ba zai haɗe yawun ba, ko kuma yana jin cewa baya da wani ɗanɗano. Babul hijama lis-sa'im, babin da yake magana akan yin ƙaho ga mai azumi. Mutum mai azumi ya ƙaho. Wannan shi ma ƙaho yana daga cikin magunguna tibbin nabawi, magunguna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare su. Mutum yana da damuwa zai iya yin wato ainihin ƙaho. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا أبو حفص الرازي عن يزيد بن أبي زياد عن مقسم عن ابن عباس قال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم صائم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wato ƙaho alhali yana ciki yayi harama kuma yana azumi. هذا حديث صحيح أخرجه محمد من طريق عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. النبي صلى الله عليه وسلم yayi ƙaho yana mai aikin haji, yayi ƙaho yana mai harami, yayi ƙaho kuma yana mai azumi. Ce idan ya zama a ka za a yi kahon, babu laifi ma a aske daidai inda za a yi, saboda in za a yi ƙaho a ka za a aske gashin daidai inda za a yi ƙaho. Ce babu laifi za a yi aske daidai gashin, kuma mutum ba sai ya yi fidiya ba. قال رحمه الله، إمام البغوي يتي: اختلف أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم في الحجامة للصائم. Malamai masana sun tattauna, sun ƙari junansu ilimi Har daga ciki akwai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka zo suka biyo bayan su dangane da yin ƙaho ga wanda yake azumi. Farakhasa fiha qaumun, wasu daga ciki suka yi ce sauƙi, an yi sauƙi, mutum yana iya yi. Yuzkar an Sa'd wa Zaid bin Arqam wa Ummi Salama annahum ihtajamu siyaman, cewa Sa'ad bin Abi Waqqas, Zaid bin Arqam, Umm Salama radiyallahu anhum sun yi ƙaho a lokacin duk suna azumi. Wa qala Bukair an Ummi Alqama: kunna nahtajimu inda Aisha wala tanha, mun kasance muna yin ƙaho a wajen Nana Aisha kuma batta hana mu. Wa fa'alahu Urwa bin Zubair wa ilayhi dhaba Malik. Imam Malik akan haka yake, cewa babu laifi mutum ya iya yayi ƙaho ko. Wa Sufyan ath-Thawri wa Shafi'i wa ashabur ra'i da Hanaf su ma sun tafi akan haka cewa mutum zai iya yin kahonsa ko da alhali yana azumi. Wa kariha qaumun al-hijama lis-sa'im, wasu daga cikin malamai kuma suka ce makaruhi ne mutum yayi ƙaho alhali yana azumi. Wa ilayhi dhahaba Masruq wal Hasan wa Ibn Sirin wa bihi qala al-Auza'i, wadanda duk sun tafi akan cewa makaruhi ne. Wa ruya an jama'atin min as-sahabati annahum kanu yahtajimuna bil-layl, a rawaito cewa yawancin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance in lokacin azumi ne in za su yi ƙaho sai su yi da daddare, ba lokacin da ake azumi ba. Minhum Ibn Umar wa Abu Musa al-Ash'ari wa Anas ibn Malik. Abdullah dan Umar da Abu Musa al-Ash'ari da Anas ibn Malik da an rawaito su in za su kawo da Ramadan to da daddare suke. Wa qala Ibn al-Musayyib wa Shabi wa an-Nakhai: inma karihtu al-hijama aw kurihat al-hijamatu lis-sa'im min ajli ad-da'f. Abinda isa aka ce yin ƙaho ga mai azumi makaruhi ne saboda kar isa mai rauni, saboda jinin mutum ne ake zuƙa ko, to wannan zai rauna na jikin mutum, gashi ba abinci, ba ya ci abinci, ba abin sha, sannan kuma an zuƙi jinin mutum, wannan zai iya zame masa matsala, ya zama jikinsa ya yi rauni. ويروى مثله ثابت عن أنس، أو يروي مثله ثابت عن أنس أنه سئل: أكنتم تكرهون الحجامة للصائم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟ Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kwa san ko kuna kyamatar yin ƙaho ne ga wanda yake azumi? Qala la, tace ba mu kyamai yin haka, illa min ajli ad-dab, kawai ne ma in kaga ana kinye ko ayi da daddare saboda gudun kan mutum jikinsa ya rauni ne. Wa dhahaba qaumun ila anna al-hijamata tufattiru as-sa'im, wasu daga cikin malamai suka ce wanda yayi ƙaho yana azumi, azumin sa ya kare. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq, shine faɗin Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya aw Rahawai. Wa qala, suka ce yajibu al-qada'u ala al-hajimi wal mahjumi, da mai kahon da wanda aka yi wa kahon duk azumin su ya kare. Wala kafarata alaihima, amma ba za su kafara ba sai ramuwa. Wa qala Ata: yajibu ala man ihtajama wa huwa sa'im fi Ramadan alqada' wal kafaratu. Jiji ya wuce kowa kenan, ya ce shi sai an yi ma kafara. Wahtajja min hukmi min man hakama bi butlan sawmihi bima, waɗanda suka ce azumin sa ya kare sun kafa hujjansu da hadisin da zai zo. قال أخبرنا أبو الحسن عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا عبد الوهاب عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أبي الأشعث عن شداد بن أوس قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم زمن الفتح، muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka buɗe Makka. Fara'a rajulan, shekara ta 9 kenan bayan hijira. Fara'a rajulan yahtajimu li 18 khalat min Ramadan, sai ga wani mutum yana yin ƙaho 18 ga watan Ramadan. Fa qala huwa akhidhun bi yadi, sai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lokacin Annabi sallallahu alaihi yana riƙe da hannuna, sai ya ce: aftara al-hajim wal mahjum, mai ƙaho da wanda ake wa azumin su ya kare, wa aftara, sun yi iftar. Kuma wannan hadisin sahihi, akhrajahu al-khamsa illa at-Tirmidhi. To shine sai malamai su ta bayani, su ta bayani.
Cewa ya aka yi ko me ya faru? Wato daga cikin magana mafi kyau da aka yi, saboda kaga an sami ta'arud kuma hadisai ingantacce ne. Idan hadisi ya ce kaza, wani ya ce kaza, farkon abin da ake fara dubawa kafin a shiga bayani ma shine matsayinsu. Idan matsayinsu wannan yana sama, wannan yana ƙasa, to shikenan ba ma magana, za a ɗauki wannan ko a ajiye wannan. Idan ya zama wato sun yi kankankan, sun yi kunnen doki, ba wanda zai cewa wannan yafi wannan, to shine sai a shiga kuma lalibi, sai a duba a gani yana akwai jam hanyar da za a haɗa su guda biyu, akwai yadda za a yi rinjaye, akwai. Idan babu, sai a tafi maganar nask. Shi sa wato magana mafi kyau shine a ce wannan hadisin na Shaddad mansukh ne, wancan hadisin Abdullahi dan Abbas shi ya goge wannan hadisi. To ya za a yi a ce wannan hadisin ya goge wannan hadisin? Shine bitaqaddumi wat ta'akhkhur. Sai a duba wanne ya fara zuwa, wanne ya zo daga baya. To kuma yanzu duk za ku iya yin wannan. Abdullahi dan Abbas hadisin sa ya ce lokacin aikin hajji ne, ko aikin lokacin Annabi sallallahu alaihi yana ma cikin haramin aikin hajji, da harami a jikinsa, ko lokacin aikin hajji ne. Hadisin Shaddad bin Aus shi kuma lokacin Fathu Makka ne. Da Hajjatul Wada da Fathu Makka, wanne ya fara zuwa? Fathu Makka, Fathu Makka. Saboda haka sai a ce hadisin hanawa na Shaddad shi ya fara zuwa, hadisin Abdullahi dan Abbas lokacin aikin hajji shi ya zo daga baya. Saboda haka hadisin Abdullahi dan Abbas ya goge hadisin Shaddad bin Aus, saboda ya fito fili akwai ta'akhkhur wa taqaddum, al-lahiq wal as-sabiq wal lahiq. Ja wannan kowanne ya faɗi lokacin da wannan ya ce amal fathi, wannan ya ce kuma amal Hajj, inda ma'anin so sama wannan hajjatul wada'i, shekara ta 10 bayan hijira. Annabi sama da ya dawo ma, yana dawowa ma in kwanaki ya fara rashin lafiyan da ya bar duniya. Saboda haka sai zama wannan shine ya zo daga baya. To wannan bayanin shine ma wanda ya fi, duk da cewa akwai wasu bayanan da malamai suka yi dangane da yadda za a haɗa hadisan guda biyu tunda duk sun inganta. Wa qad ruwiya hadha alhadith an Rasulillahi sallallahu alaihi rawa hadha alhadith an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Rafi' bin Khadij wa Thawban. Rafi' bin Khadij da Thawban duk sun rawaito wannan hadisi. روي عن أحمد بن حنبل أنه قال: أصح شيء في هذا الباب حديث رافع بن خديج، وقال علي بن عبد الله: أصح شيء في هذا الباب حديث ثوبان وشداد بن أوس. Sai mafi inganci ce eh aka ba wanda yake kai kawo akan ingancin tabbatar hadisan, sai dai sun ci karo dole kuma a zo a yi abin da malamai suke yi. Wa ta'awwala ba'd man rakhasa fiha hadha alhadith, wadanda suka ce mutum zai iya yi, suka tawilin wannan hadisin. Fa qala, suka ce ma'ana qawlihi aftara as-sa'i aftara al-hajim wal mahjum, ma'anar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce aftara al-hajim wal mahjum, ay ta'arrudan lil iftari, ce ai kamar suna bijirar da kansu ga karya azumin su. Amma al-mahjum, amma wanda ake wa ƙaho, ta yake bijirar da kansa dalilin zai samar da dalilin da zai karya azumin sa, falidha'fi alladhi yalhaquhu minha, saboda yana iya yi wa rauni isame shin da dole sai ya zo ya karya azumin sa. Wa amma al-hajim, shi kuma mai yin kahon fa, falima la yu'man an yasila ila jawfihi shay'un min ad-dami, saboda ba za a aminta ba cewa jinin da yake zuƙa din a jikin mutum yana iya yiwa ya shiga cikin cikinsa. Idza damma shafatayhi ala qasfi al-mulaz, idan ya sanya labbansa akan kahon da yake zuƙa din. Kama yuqalu liman yata'arrad lil mahali, kama yanda ake cewa wanda ya bijirar da kansa ga abin da zai halakar da shi, a ce kad halaka fulanun, cewa fuwana ya halaka saboda ya kai kansa inda zai halaka. Wa in lam yakun qad halaka, duk da cewa halaka bata same shi ba tukunna. To yaji tawilin da wasu kai. Wa hamala ba'd man karihaha wa lam yahkum bi butlan sawm hadha ala at-taghliz lahumma. Wadanda suka karhanta suka ce amma ba haramun ba ne kuma ba zai karya azumin mutum ba, suka ce an yi ne wannan dan ayi musu gargaɗi da kad su ringa yin wannan a wannan lokacin. Wa du'a alaihima, da yi musu addu'an cewa wannan abin da suke zai iya kai su ga cewa azumin su ya kare.
Ka qaulihi alayhi salam fi man sama ad-dahra, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa waɗanda suke azumi ba kakkautawa ba shan ruwa, la sama wala aftara, ya ce kamar addu'a ne ce ya zo ya zama bai iya yin azumin ba kuma bai iya shan ruwa ba. Fa yakunu ala hadha at-ta'wil ma'ana qawli aftara al-hajim wal mahjum ay batala ajru siyami, kama sun rage ko sun gurgunta ladan azumin su. Wa qila fi ta'wilihi, abada kuma cikin tawilin wannan hadisin, innahu marra bihi ma masa'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya ta wajen su ne da yamma. Wa qala aftara al-hajim wal mahjum ka'annahu a'dharuhuma bi hadha al-qawl, kamar ya nuna yayi musu gargaɗi ne da wannan maganan da yayi musu, id kana qad amsaya, saboda ga yamma ta yi lokacin da jiki yayi rauni dama ko babu ƙaho, wa dakhala fi waqtil fitri, har sun kusa shiga lokacin da yake na fitr, ko kuma ma suna cikin kahon ma ba su sha ruwa ba har lokacin shan ruwa. Kama yuqalu asbaha ar-rajul wa amsa wa azhara, ana cewa mutum asbaha ar-rajul, mutum yayi asuba, ai yaji ya shiga lokacin asuba kenan ko, wa amsa yayi maraice, ai ya shiga lokacin maraice kenan, wa azhara ya zo lokacin azhar. Idza dakhala fi hadhihi al-awqat, in ya shiga cikin wannan lokutan. Wa qila ma'anahu, wasu suka ce ma'anar abin shine hana lahuma an yuftira, lokacin shan ruwa yayi. Kama yuqalu ahsada az-zar'u, jem kamar da ake cewa an girbe abin nan kayan gona, idza hana an yuhsad, idan lokacin girbin su yayi. Wa arkaba al-mahru aw muhru, an hau abin hawa ƙaramin jaki ya isa haushi, idza hana an yurkaba, idan lokacin hawan sa yayi. Hadhihi ta'wilatun dhakaraha Abu Sulaiman al-Khattabi fi kitabi. Akwai kuma wani bayanin da Imam al-Bayhaqi ya faɗa shi ma a cikin littafin sa Sunan al-Kubra, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji su ne da ya zo wuce ya ji su suna yin giba, suna gulma ne. Saboda haka sai ya ce aftar al-hajim wal mahjub, saboda waccan gulman ba saboda amma shi ita kuma wannan riwayan akwai wata magana akan sanadinta. Shi sa aka ce mafi inganci a kalbi wancan cewa mansukh, tunda an sami allahik was-sabi, shikenan magana ta kare. Na.
Game da wajen kamar ya yake malam wajen kuma mutum za a ƙara masa jini yana azumi, ko kuma ga wani dab da halakarsa, ko kuma yana buƙatar jini a taimaka masa, ya za a yi a wajen ba da jini?
Dab da halakarwa.
Wani zai rasu.
Eh.
To ake buƙatar jini, amma shi kuma gashi azumi yake malam. Za a iya sarrafar da azumin nan?
Eh. A kware da gaske. Kware da gaske mutum yana iya karya azumin sa mana dan ya ceto rayuwar wani. Idan ya zama wani ya fada ruwa ko zai zaka kana ganin sa zaka kuma iya ciro shi, amma baka iya shiga cikin wannan ruwan kai iyo ka fito ba tare da ka karya azumin ka ba, sai ka karya. Idan likitoci ko wasu jami'an tsaro da suke tsaron al'umma suna cikin aiki ko wani aiki ya taso musu suna azumi da tsakar rana, aka ce ga 'yan daba can sun tare titi kaza ga kuma azumi, to yanzu da za su Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Jiyan nan malam Dr. Kasim Ramadan ya tafi daura aure, muna kan hanya na ga miss call sunsa da yawa, in ce na kira shi ya ce ina ci kakka biyo ta, kakku biyo ta hanya kaza, ta hanya kaza. To wani irin tashi hankali ne wannan? Yanzu kana tafiya akan hanya baka da nutsuwa, kana cikin gari ka fito daga gidanka zaka je kasuwa shi ma ba nutsuwa, kana tafiya ana ce maka kakka bi ta hanya kaza, kakka bi ta hanya kaza. Allah ta'ala ya magance mana wannan fitina. Duk wanda yake da nauyi da zai yake kansa dangane da magance wannan, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Jami'an tsaro Allah ya ba su ikon kawar da wannan fitina. Shugabanni Allah ya kimsa musu hanyar da za su biyo su yi maganin wannan fitina. Fitinan ta yawa, kana tafiya ya ce wai kakka biyo ta waje kaza, zagaya ta waje kaza, to ta waje kaza da ka zagaya ke shan me kuma kai da kake za akwai wanda ya san me yake faruwa zai maka waya kenan ya ce maka kakka biyo ta waje kaza, wanda shi kuma ya kama hanya gaban sa gadi fa. Daga tashin hankali ne. To ko su jami'an tsaro idan irin wannan ta taso za su je su yi aikin tsaro, ga rana ta yi ko sai su karya azumi. Ko a ce wasu likitoci za su je su yi wata tiyata, ga lokaci ya ta kama su tiyata, ga lokaci kuma yamma ta yi, Dokar su je su ɗinke kayan aiki a cikin cikin mutum saboda ba su cikin nutsuwansu. Sai su karya azuminsu, su ci abinci su ƙoshi, su je su yi tiyata a nitse. Dai so in mutum ya kama zai wani aiki da zai ceci ran al'umma, sai karya azuminsa, daga baya sai ya rama. Ko da ba da jini ne, in ya kama za ka ceci ran wani da ba da jini, ai kuma in aka ja wannan jinin ba za ka iya abin nan ba, sai ka ci abinci. Likitoci sun ce maka ka ci abinci, ka ci abinci. Sai ka ci abincin da za ka iya ka ba da jini in dai lokaci ake buƙata. Eh, duk gaba da kage wannan fiqhul awliyan ga kana da dama za ka iya rama. Wannan kuma rai ne, in ya wuce kuma lokacin ba ya ba, abu ya wuce ba kenan. Babu saumi fi safar, babin da yake magana akan yin azumi a lokacin balaguro, a lokacin tafiya. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال حدثنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي قال قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يا ذو تنبي من الله صلى الله عليه وسلم يتي مسا أصوم في السفر، يا هلتني أزمي الهال تفيا، وكان كثير الصيام، دام شمي yawan yin azumi ne. Wa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa in shi'ita fasum, in kana so kai azumin ka, wa in shi'ita fa aftir, in kuma ka so ka sha ruwa, Allah ya baka wannan dama. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك، وأخرجه مسلم عن قتيبة بن سعيد عن ليث عن هشام بن عروة. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك أنه قال، أنس بن مالك يتي سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، من yi balaguro, mun yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan. Falam ya'ibi as-sa'imu 'ala al-muftir, wanda suke azumi ba su ga wallan waɗanda ba sa yi ba, walal muftiru ala as-sa'im, waɗanda suka sha ruwa ba su ga wallan waɗanda suke azumi ba. Wanda yake ganin wani yayi laifi, waɗanda suke ganin za su yi azumi suka yi azumi, waɗanda suke ganin ba za su yi azumi ba ba su azumi, amma waɗannan ba su ganin waɗannan sun yi laifi, ko waɗannan ba su ganin waɗannan ba su yi daidai ba. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة عن مالك، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن أبي خيثمة عن حميد. قال حدثنا أبو القاسم عبد الكريم بن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا أبو أمية قال حدثنا عبيد الله القواريري قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، جميع تفيا تارد من الله صلى الله عليه وسلم في رمضان أو رمضان، فمنا الصائم ومنا المفطر، a cikin mu akwai wanda suke azumi, a cikin mu kuma akwai wanda suka sha ruwa. Fala ya'ibu as-sa'imu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'im, wanda suke azumi ba su damu cewa waɗannan sun ba su azumi ba, waɗanda ba su azumi ba su damu cewa waɗannan suna azumi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن عمرو الناقد عن إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا الجريري وحول السند. قال أبو عيسى وأخبرنا سفيان بن وكيع قال حدثنا عبد الأعلى عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنا الصائم ومنا المفطر، فلا يجد المفطر على الصائم ولا الصائم على المفطر. Ba wanda yake ganin wani yayi laifi. Wa kanu yarawna annahu man wajada quwwatan, suna kallon kawai wanda yake da dama, yake da iko, yake da ƙarfin jiki, fasama, sai ya ɗau azumin sa, fa hasanun, to ba laifi. Wa man wajada da'fan, wanda yake ganin shi zai rauni, yana da rauni, Fa aftara, ya sha ruwa, fa hasanun, shi ma bai ba laifi. Hadha hadithun sahih. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala ya ce hadhihi al-ahadith tadullu ala anna as-sawma mubahun fi as-safar. Wannan hadisan duk suna nuna cewa yin azumi mubah, ya halatta. Wal fitru mubahun, shan ruwa ma ya halatta. Wa huwa qawlu ammati ahli al-ilm, wannan mafi yawan malamai akan haka suka tafi, duk da cewa akwai wanda suke da wasu ra'ayin sabanin wannan, amma dai gungun malamai akan haka suka tafi cewa ya halatta mutum ya sha ruwa, ya halatta mutum ya azumi. Amma idan ya zama biyun ko kuma wato sun daidaita a wurinsa, mana ba zai wahala ba. Idan ya zama in yayi azumi zai jigata ya galabaita, to wannan bai halatta a wurinsa ba. Wannan ake magana, wanda yake da ƙarfin da zai iya yin azumi ba tare da ya damu ko jikinsa ya raunana ba. Illa ma ruwiya an Ibn Umar annahu qala, sai dai abin da aka rawaito daga Abdullah dan Umar yana cewa in sama fi safari qada fil hadari. Inda yayi azumi a lokacin tafiya, to azumin sa bai ba, sai ya rama in ya dawo. Saboda shi Allah ya ce masa wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ce to ko yayi azumi, fa iddatun min ayyamin ukhra. Wa an Ibn Abbas annahu qala la yajuzu as-sawmu fi as-safari. Abdullah ibn Abbas ya ce bai halatta mutum ya azumi yana halin tafiya ba. Wa ila hadha dhahaba min al-mutaakhirin Dawud bin Ali al-Zahiri. Imam Dawud akan haka yake. Akwai tunda Allah ya ce in kana halin tafiya ko rashin lafiya to kai ka sha ruwa sai kai wasu kwanaki. Shi sai shi suka tafi akan cewa dai mutum bai da lafiya to dole ya sha, ba zabi ba ne ba. Eh, su a wajen zahiriya ba zabi ba ne, dole ne ka sha azumi in kai ma a wajen su bai ba, saboda Allah ya ce maka kai ba za ka yi azumi ba kai abin nan ba su ɗauke shi a matsayin ar-rukhsatu wal azima. ثم اختلف أهل العلم في أفضل الأمرين منهما. Sai malamai suka tattauna to wanne ne yafi in duk kana da daman su zaka yin azumi, zaka yin shan ruwa, amma wanne ne to yafi wanda zaka ɗauka? Wa qala ta'ifatun al-fitru afdalu, wasu suka ce to ka sha ruwa yafi. Yurwa zalika an Ibn Umar, araytu akan daga Abdullah dan Umar, wa ilay dhaba Ibn al-Musayyib wa Sha'bi wa bihi qala al-Auza'i wa Ahmad wa Ishaq. Suka ce saboda me? Saboda ka fita cikin ikhtilaf. Saboda in ka sha ruwa ba wani kauli da ya ce maka dole kai azumi, bari a ce ka saba wannan kaulin. Amma in kai azumi kuma akwai kaulin da ka sabawa. Saboda suka ce to in kai fitr, in ka sha ruwa, ka fita daga ikhtilaf kenan, ba zancen da ba kaulin da ka saba. Amma in kai azumi to ka saba su Abdullahi dan Umar da saboda ka sai ce shan ruwanka yafi kwanciyar hankali. Wa dhaba jama'atun ila anna as-sawma afdalu, wasu ka ce a'a, kai azumi shi yafi. Wa huwa qawlu Anas bin Malik wa Uthman bin Abul As, wa bihi qala an-Nakhai wa Sa'id bin Jubair, wa ilayhi dhaba Ibn al-Mubarak wa Malik. Ya ce a ce me yasa aka ce wai san kai malikiya? Wai shi yana ganin yanzu ma ai ba a yin malikiya ne. Ce a'a, har yanzu ana yin malikiya. Abubuwa ne da ko da ba a faɗan cewa malikiya yake, amma har yanzu tun da shari'anka malikiya ce, abin da malikiya suka faɗa shine. Kuma malikiyan nan duk yadda aka yi aka kai aka kawo ɗin da kake ganin cewa abubuwan duk da kake gani, kaga har yanzu ana maganarta. Kafin ta fa da bayan ta an yi mazabobi da yawa, amma baka ji ko sunan su baka ji. Amma har yanzu kullum ana cewa me? Ana cewa malikiya, ana cewa Imamu Malik, Imamu Daril Hijra. Saboda sun yi wa addini aiki, sun yi wa addini hidima. Shi sa za ka gani da ikhlasinsu da yin su dan Allah, sai Allah ya tabbatar da abinsu. Ai baka ji an ce mutane da yawa sun yi Muwatta ba, amma ko duriyar su baka ji. Amma gashi nan kullu ana magana akan Muwatta, Muwatta, Muwatta. Kullu ana magana akan Imam Malik, Imam Malik, Imam Malik, Imam Darul Hijra.
Makarantarsa a cikin makarantun duk sauran abin nan a'immatul arba'a ɗin nan, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, makarantarsa duk ta saba sauran makarantun. Saboda shi makarantarsa makaranta ce wacce take ana koyar da karatu kuma ana koyar da ladabi ga karatun. Ba sai mun maimaita kissan Imam Malik da Halifa ba ko? Halifa ya zo ya zauna yana jiran Imam Malik ya zo ya koyar da yayansa karatu ko? Imam Malik shi ma ya shirya ya zauna yana jiran Halifa su zo. A ce ai ina ta jiran ka, ya ce ni ma ina ta jiran ka. To wannan yadda ka ga wannan abin da Imam haka ko a majalisin sa yake. Ko majalisin sa majalisi ne da ake zama a yi karatu. Shi sa in ka kula a majalisin Imam Malik ba ka ji an ce ga ra'ayin Imamu Malik ga ra'ayin ɗalibansa kuma. Kana ji wannan matsalolin? Kowa ya bi. Taken da ake faɗa lokacin Imam Malik har yanzu abin da ake cewa la yufta wa malikun fil Madinati. Ba wanda ya isa ba da fatawa Imam Malik yana nan a Madina. La yufta wa malikun fil Madinati. To kaga shi makarantarsa makaranta ce ta a koyi karatu, a koyi. Amma yanzu makarantar Abu Hanifa munfatiha. Munfatiha. Zai zan ce Abu wabi qala Abu Hanifa wa khalafahu sahibahu. Amma Muhammad bin Abu Yusuf da Muhammad bin Al-Hasan Shaybani sun saba masa. Kai mas'alan ma da za a samu cewa Imam Abu Hanifa ya tafi akan wannan mas'alan, waɗannan manyan almajiran nasa guda biyu sun tafi akan tare da shi, masaloli ne ma da ake nuna su. A ce a wannan mas'ala fa da Imam Abu Hanifa da su Abu Yusuf duk akan haka suka tafi. A ce a lalle wannan babban mas'ala ce. Baba Imam Malik kaga haka? Ana shi Imam Abu Hanifa yana ba da wannan dama a tattauna mas'ala. Amma Imam Malik magana ne na abin da yake ce tun da la yufta wa malikun fil Madinati. Kaga babban babban makaranta ce. Wa ilaihi dhaba Ibn al-Mubarak wa Malik wa Thawri wa Shafi'i wa ashabur ra'i. Qalat ta'ifatun, wasu suka ce afdalul amrayni aisaruhuma alai. Mafi kyau shine abin da yafi masa sauƙi. In azumi yafi masa sauƙi azumi. Saboda ai kana iya wata tafiyar kai daga lokacin da zaka tafi din har ka je ma inda ba za ka sami abincin ba, ko ba za ka tsaya ma cin abincin ba, tafiya ce har ƙarshe. To wanda yafi abin da yafi masa sauƙi liqaulihi subhanahu wa ta'ala yuridu Allahu bikum al-yusra. Ubangiji madaukakin sarki sauƙi yake nema muku. Wannan ayar a ina ta zo da aka yi maganar me aka kawo ta? Da aka yi magana azumi. Shi sa malamai suka ce ya kamata duk fatawar da ta shafi azumi ta zama mai sauƙi. Duk fatawar da ta shafi azumi ya zama fatawar nan mai sauƙi ce, kar ta zama mai tsanani. Ko da akwai kaulai ne, akwai waɗannan sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza, mai ciki ko mai goyo, ko ta rama azumi ko ta sha ko ta, sai a ce a ɗauki aisaru ma. Saboda Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra, ba guda ɗaya ba. In ka ce wata tarama, kada ta da aiki, ba kada ta da aiki ba. Yanzu wannan azumin tana da ciki ta sha azumi, wani azumin tana goyo ta sha azumi, wani azumin tana da ciki ta ɗau wani ciki, wani azumin tana goyo, to shi za ta rama ne. Za ka ta jibga mata azumi ne ta ce eh haka ne, sai kin rama ki ta tara shekarun. In kin gama haihuwa kya zo ki ta ramo azumi. Aga ka hada ta da wahala. Kuma ita ga gashi abin nan tana da abincinta, tana da wadata, tana cikin wadata. Da zaka ce mata ciyar a guje cikin sauƙi. In ka ce mata mai ke to ki ciyar da mutum biyu biyu maimakon mutum ɗaya, ta ce na ji. Bari ma in ƙara yi wuturi in ciyar da mutum uku uku. Wata kuma in ka ce mata ta ciyar, ka hada ta da aiki. Ya take ciyar da kanta ma ballantana kuma ta ciyar da wani. In ka ce mata ta azumi, ita ce masha Allah, dama ita rayuwarta dama kusan azumin ne. Wanda ka tara ma azumi abu ne mai sauƙi a wurin. Da saboda haka sai zama yuridu Allahu bikum al-yusra Wala yuridu bikum al-usra. Kada ka matsanta wa mutane a dage cewa sai abu kaza, wannan abu kazan zai yi zama wahala a wajen wani, ya zama sauƙi a wajen wani. Me yayi sauƙi a wajen ka kai? Ka gani aka ce in tafiya a azumi kai a tafiya, kai azumi a tafiya shine mafi sauƙi a wajen ka yi azumi. Kai azumi ka sha ruwa shine mafi sauƙi a wajen ka sha ruwa. Liqaulihi sallallahu subhanahu wa ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra. Ubangiji madaukakin sarki da ya sa muku azumi ba su ake yi ta shan wahala ai ta watan gaririya. Wala yuridu bikum al-usra. Wa huwa qawlu Mujahid wa Qatada wa Umar ibn Abdul Aziz. Fa amma alladhi yujhiduhu as-sawm fi as-safari, amma wanda zai sha wahala in yayi azumi a tafiya, wala yutiquhu, ba zai wahalar da shi, fal aula bihi an yuftira, abin da yafi shine ya sha ruwa daga wannan azumin nasa, mana kare azumi. Lima akhbarana Abdullah Abdul Wahid bin Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الأنصاري قال سمعت محمد بن عمرو بن الحسن بن علي عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، يعني صلى الله عليه وسلم tafiya, fara'a zihaman, sai ga wani dandazon mutane an taru, wa rajulan qad zullila alai, ga wani mutum kuma ana masa inuwa, ana ta masa fifita. Wa qala ma hadha, ce me faru ne a nan? Qalu sa'imun, ce wanda ne yake azumi, gashi lokaci, ga tafiya, ga rana, ga wahala, sai ya faɗi ya suma. Wa qala laysa min albirri as-sawmu fi safar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ai ba gwaninta ba ne da samun kusanci, ba biyayya ga Allah ba ne kai azumi a tafiya bayan ka san zaka sha wahala. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن المثنى وغيره عن محمد بن جعفر عن شعبة. ويحتج بهذا الحديث من لا يرى الصوم في السفر، ويحتج بهذا الحديث من لا يرى الصوم في السفر، ولن suka ce ba za a yi azumi ɗin nan ba, wannan hadisin ne hujjarsu. Wa huwa inda ammatihim maqsurun ala man yujhidu as-sawm. Amma sauran malamai suka ce a wannan sai wanda azumi zai masa irin abin da yawa wannan mutumin. Wa yu'addihi ila mithla hadhihi mithla al-halati allati sara ilaiha ar-rajul alladhi jaa fi al-hadith, wanda zai kai shi ya zama da shi yayi masa irin abin da yayi wa wancan. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce wa inna ma ma'ana qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama laysa min al-birri as-sawmu fi as-safar, wa qawluhu haythu balaghahu anna nasan samu qala fa qala, da aka ji cewa wasu mutane sun yi azumi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ulaikal usat, wannan sun yi ba daidai ba. فوجه هذا إذا لم يحتمل قلبه قبول رخصة الله سبحانه وتعالى، wanda yake jin shi ba zai iya karɓan wani sauƙi da Allah madaukakin sarki yayi masa ba, to wannan ya saba ba abin nan, bayan yaki bai yi ba kuma ya ji cewa shi ba zai karɓa ba, Allah ta'ala ya yi masa sauƙi, ba zai karɓi wannan saukin ba. Na'am.
Wannan sauƙi da malam ke magana a kansa, duba da kalila da sa wancan bayani da malamai sun ta bayani akan ko shakka irin wancan lokaci an zafin rana tafiya a kafa babu walwala. Wai daga nan zuwa Lagos ko zuwa Lagos sai ana cikin sanyi, ana cikin AC, ana malam wannan kalila wannan mushakka ta ba ta dole da kan sauƙin ne yanzu kuma sai abu ne na mutum malam da kuma tafi Abuja a ko sha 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 sha.
A saukin har yanzu yana nan. Idan motarka tana zuwa bakin ƙofar falonka, ka fito daga falon ka shiga motar ta kai ka airport, aka ɗauka hau jirgi ka tafi wata tafiya Lagos ko Abuja kamar yadda ka ba da misali, daga can kuma akwai motar da za ta ɗauke ka daga bakin jirgi har zuwa cikin ɗakinka. In ka ga dama wannan sauƙin yana nan, za ka yi shan azumi. Rukba wanda ya sai cire maka wannan rukusa. Umar bin Khattab wani ya tambaye shi ce Allah madaukakin sarki ya ce mana idan a cikin tsoro ne, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, cewa in kun ji tsoro, ce to ai yanzu babu tsoron, ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum. A wajen abin nan wannan zaka sha ruwa kuma zaka yi sallar kasu. Duk sauƙi da jin daɗin da kake ciki a tafiya zaka iya kaso in dai yanayin tafiyan ya kai kai kaso. Ba wanda har yanzu wannan wahayi ya yanke kuma.
Ba wanda zai iya yanke wannan dama din da aka bayar. Fa amma man ra'a al-fitra mubahan wa qawiya ala as-sawm, wanda yake ganin wato zai iya abin nan fitr mubahan ne kuma zai yana da ƙarfin yayi azumi din, fa sama, yayi azumin sa, fa huwa ajabu ilai, wannan shine yafi. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا عبد الله بن يوسف بن باموية قال أخبرنا أحمد بن سعيد الإخميمي بمكة قال حدثنا عمران بن الخطاب قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن سعيد بن عبد العزيز عن إسماعيل بن عبيد الله عن أم الدرداء عن أبي الدرداء قال، رواية ما تادق مجنتكو إيه. Amma Abu Darda matansa biyu. Ummu Darda ita ta ce an Abi Darda, mijinta kenan. Amaryarsa kuma in ta yi riwaya daga Abu Darda cewa take haddathani sayyidi. Eh, kaga amare suna da kalmomin soyayya ko? A ba kishi ba ne ba. Eh? Wajen kattafa a ba alkunyarsa ba ne ba? A'a, kai ka san mace, musamman ɗabi'un mata wacce aka daɗe da ita, ai akwai wasu abubuwan da wacce ta zo daga baya ana ɗan bambanta ko? Kuma kai ma in za ka kalli wasu abubuwa daga wannan da aka daɗe da wannan kuma da ta zo daga baya ko? Kuma kullum sababbin abubuwa, to in ma haka ne, in ba a sami irin wannan ba, me amfanin wayar da kai da ake ta yi? Eh? Ai shine a gana tadbiki ko? To. قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وإن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر. Mun yi tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin saboda zafi ma sai wani mutum ya dora hannu a kansa. Wa ma minna sa'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abdullahi bin Rawaha. Kaji kuwa a yanayin din ko ba wanda yake azumi a cikin mu in ba manzo Allah da Abdullahi bin Rawaha sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن يحيى بن حمزة عن عبد الله عن عبد الرحمن بن جابر عن إسماعيل بن عبيد الله، وأخرجه مسلم عن داود بن رشيد عن الوليد بن مسلم عن سعيد بن عبد العزيز.
Da ba da lada.
Wannan ya zo na ina su nasu ya zo ba ba gan shi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.